Rahim. Mata na kashi na 35. Bilkisu na kwance tana chat da Fa'iza ta ji shigowarsa. Kasancewar a blanket take ya saka ta yi saurin kifewar tana rufe idanunta. Bathroom ya shige abinsa. Da sauri ta tashi ta nufi ma'ajiyarta. Abinda Anti Sadiya ta bata ta ɗauko ta shafa, sannan ta sha na sha. Murmushi ta yi bayan ta tuno abinda Anti Sadiya ta ce da ita akan maganin mai suna Lock Him. Make him your only. Shumar humra ta shafa tana ƙoƙarin kwanciya. Ya fito daga toilet. Kallonsa ta tsaya yi na 'yan saƙon, sannan ta ɗauke kanta ta kwanta. Tare da addu'ar Allah ya sa kwana zai yi a nan, kar ya cuce ta ya saka ta yi asarar maganinta. Na Anti Sadiya ta ce mata maganin da tsada sosai. Ta san idan ta yi wasting ɗinsa ubanta za ta ci. Na filfilu ya yi sai kusan 3 p.m. sannan ya kwanta. Hajiya Bilkisu tuni bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Amma can't hold it anymore and he spent the remaining hours with his uwar gida. Washe gari da safe Zara na zaune a gefen gado tana shirya raranta. Raihana ya shigo yana kallon ta. Murmushi ta yi masa kaɗan tana faɗin, "Har ka tashi?" Shiru yayi dan ba magana yake ba. "Zo," ta faɗa tana miƙa masa hannu. Ba musu ya zo inda take. A kan gado ta ɗora shi tana faɗin, "An yi maka wanka?" Nan ma shiru, bai ce komai ba. Murmushi ta yi tana tube masa kayan da ke jikinta ta shiga toilet da shi. Few minutes suka fito. Few minutes suka fito ta daɗe shi a towel. Sai dariya take yayi wasa da ruwa. Mai ta shafa masa ta shirya shi tsaf cikin new cloth na Haidar wanda babansa ya kawo masa daga America. Ya ce idan ya ƙara wayo a saka masa. A nan gadon ta bar su bayan ta bashi abin wasa. Bathroom ta shiga ta yi wanka abinta. Cikin few minutes ta shirya don ba kwalliya ta yi ba. Kwalli kawai ta saka a idanuwanta sai basilin a leɓenta. Tsaf ta fita abinta, natural kinta ya ƙara bayyana. Haidar ta ɗauka tana riƙe hannun Raihan suka fito daga ɗakin. Bilkisu na falo tana serving ɗin Ammar breakfast. Ɗagowar da za ta yi ta gansu, serving spoon ɗin hannunta ta ajiye ta nufe su. Da sauri ta ƙwace hannun ɗanta tana faɗin, "Dan Allah bana son fitina da safen nan. Me ya haɗin ki da Raihan? And those clothes? Oh, so kike ki nuna min kina son ɗana shine kika bashi kaya? Kayan ma 'yan gwanjo? Dan Allah Zara, Kano fara wannan da safiyar nan." Me haka ne Bilkisu? Komai sai kin yi magana a kai ne? Ita ma ai ɗanta ne. La la la. Ga dai ɗanta a kafaɗarta, amma wannan ɗana ne, ba wani ne ya yi min raini cikinsa ba. Ya ji min zafin haihuwarsa. To ki gode wa Allah kin ji Bilkisu? I have my own son on my shoulders. Kuma ni ma cikinsa na ɗauka har na tsawon wata 9 da 'yan sati, kuma na sha wahalar labour. Na haife shi, zaki iya zuwa ki faɗa wa wanda bai san zafin haihuwa ko renon ciki ba. Cewar Zara very calm tana kallon Bilkisu. Eh, na ji dai, kar a sake taɓa min yaro na. Sannan ko ɗakin ki ya shigo ba ruwanki da shi, dan gidan babansa ne. Dole ya wataya. Yo wani ma yayi rawa ballantana ɗan makaɗi. Daga haka ta juya za ta wuce, amma Zara ta yi saurin dakatar da ita da faɗin, "Ni ba zan tsaya shashar baki da ke ba Bilkisu. Ko ɗa na kowa ne." Zara ta ƙarashe magana tana murmushi. Ni yanzu ban ga abin magana ba a nan Bilkisu. Laifi ne dan ta saka masa kaya? Bana so kawai kowa ya ji da nashi yaron. Ai ita ma tana da shi ko? Okay, amma kin san ko da a ce yaran sun girma ba za ki raba tsakaninsu ba. Ba zai ma kai wannan girman ba, zai koma wajen babansa. Zara ta faɗa tana wucewa kicin. Ya fi ai haka kawai a kawo mana agola cikin gida. Bilkisu, Allah ranki zai ɓaci akan kina yi wa Zara irin haka. Kin sani ko? Cewar Ammar ransa a ɓace. Ni fa ba zan zauna a cutar da ni ba wallahi, tunda ni ba matar so bace, to zan ƙwatar wa kaina haƙƙina. Ni fa ba ina nufin wani matar so wani matar ƙi ba. Gaskiya nake faɗa miki, kin fiye neman fitina Allah. In dai kina son zaman lafiya da ni, respect yourself please. Kin san wace ce Zara a wajena tun kafin auren mu na fari. Please Bilkisu, ki bari mu zauna lafiya a gidan nan dan Allah. Ikon Allah, cewar Bilkisu tana wucewa ta bar shi a wajen. Tashi yayi ya bi bayan Zara, a jingine ya ganta jikin cabinet ta lumshe idanuwanta. Zara ya kira ta, hankali ta buɗe idanuwanta tana kallon sa. "Ki daina shigowa kicin da Haidar, kin ji ko?" Bata ce da shi komai ba, ta gyara Haidar sannan ta goya shi da tawul ɗin da ta rungumo shi. "Dan Allah ki daina biye mata please Zara, for my sake, kin ji?" Okay, ta amsa dan so take ma ya ƙyale ta. "So let me help you," ya faɗa yana buɗe cabinet. "Nagode, is okay, I will manage," ta faɗa tana karɓar tukunyar da ya fito da ita.
Ƙwace tukunyar yayi daga hannunta yana wurgi da ita. Rintsa idanunta ta yi tana matsawa baya da sauri. Kuka Haidar ya fara yi don shi kanshi ya ji tsoro. Kulle ƙofar kicin ɗin Ammar yayi yana tufota. Ransa duka ɓaci ya ce, "Ki faɗa min me na yi miki, Zara? Kin ƙi sakin jiki da ni. Wannan ce duk irin soyayyar da kike ikirarin kina yi min? Haka za mu ci gaba da rayuwar auren mu? Just 2 days of marriage? Kin fara ɓacin rai? Me na yi miki? Ta yaya zaman mu zai yi daɗi idan na yi miki laifi za ki ƙullace ni, ba za ki sanar da ni ba?" Ganin ta fara hawaye ya saka shi shafa kansa yana ƙoƙarin ganin ya saita temper ɗinsa. "Look Zara, ya kamata ki sanar da ni idan wani abu ne miki. Wallahi Zara, kina bani wahala. From the effects of my heart. Zara, wallahi bana jin daɗin yanayin nan. Ki bani farin cikin da kika min alƙawari mana. Ko dai kin daina sona?" Ya ƙara shi maganar yana kallon cikin idanuwanta. "I don't know either," ta faɗa tana goge idanuwanta. Rintsa idanunsa yayi da ƙarfi yana ya buɗe su akan zuciyarsa na bugawa da ƙarfi sosai. "Zara, are you kidding me? Ban gane you don't know either ba. Are you hesitating on me? I mean, my love, are you serious? Please Zara." Ya ƙara shi magana yana riƙe arm ɗinta. "Ni fa ban ce bana son ka ba, dan Allah mu bar wannan maganar." Numfashi ya sauke yana shafa karan hancinta. Zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. "Bana so," ta faɗa tana ɗan coye shi. Tsayawa yana kallon ta kafin ya ce, "Ba kya son ina hakan? But why? Ke halal ɗina ce fa. Lokacin da baki zama halal ɗina ba ina ta baki. Why are you complaining then? Is the feeling running away or what? I'm starving." Daga haka ta nufi tukunyar da ya wullar ta ɗauka tana nufar sink. Ƙarasowa ya karɓi tukunyar ya wanke yana faɗin, "Bari in dafa miki indomie. Akwai dubulan da alkaki idan kina so na ɗibar miki kafin in gama." "No," ta faɗa tana zama akan kujera. So ya shiga ya fito da indomie da albasa da egg. Ƙwan ya ɗora a wuta sannan ya fara gyara albasa. Lokaci ɗaya idanunta suka fara hawaye. Ita dai idanu kawai ta zuba masa. Yankawa ya fara yi lokaci lokaci yakan rintsa idanuwansa saboda zafi har ya kammala. Zai zuba ta yi saurin dakatar da shi da faɗin, "Bana so albasa a ciki." Ƙuri ya yi mata da idanuwansa da suka yi ja kaɗan. "Eh, bana so. Akwai mini plastic roba a cikin fridge, ka juye ta a ciki." Da to ya amsa yana yin yadda ta ce sannan ya ci gaba da girkinsa. For almost 30 minutes suna zaune a kicin ɗin har lokacin bai sauke indomie ba kuma bata ce da shi ƙala ba. "Zara, bata dahu ba," cewar shi yana kallon ta. Bata ce masa komai ba ta tashi ta nufi tukunyar ta kashe gas ɗin tana faɗin, "Tayi." Tasowa yana ɗauko plate sosai indomie ta yi overcook. Ga ruwa yayi yawa kamar ta dahu da yawa, ya faɗa yana miƙa mata. Bata ce komai ba ta karɓa ta koma kan kujera ta kai ƙaramar loma bakinta. "Salam, ba komai a ciki. Ka saka Maggi?" ta faɗa tana kallon sa. A hankali ya girgiza mata kai. "Kawo in taya ki. Kawo in taya ki. This is all what you can do." Ta ƙarashe magana tana ajiye plate ɗin hannunta. "Ba za ki ci ba?" "I'm okay, thanks. Please, for the sake of our love. Zara, wallahi girki da wahala. Please ki ci gaskiya I can't," ta faɗa tana fita daga kicin ɗin. Dandana indomie yayi kai ya gyaɗa kafin ya saki ɗan murmushi dan bai ga laifinta ba. Ruwan tea ya ɗora, kasancewa kaɗan ya ɗora da wuri ya tafasa. Shayi mai kauri ya haɗa mata sannan ya ɗiba mata dubulan da alkaki ya jera a tire ya nufi ɗakinta. A ɗan kishingiɗe ya ganta kamar dai waya take. Tire ɗin ya ajiye yana kallon ta da kyau ganin yadda take murmushi tana shafa kan Haidar. "Okay, yanzu Dubai za ku koma gaba ɗaya?" Ya ji ta faɗa tana kallon screen ɗin wayar, tabbacin video call ne. Bayan second kamar 20 ya ji ta sake cewa, "Okay, Allah ya ba da sa'a ya taimaka." Minti kaɗan kuma ya ga ta cire earpiece ɗin kunnenta tana gyarawa Haidar kwanciyarsa. "Da wa kika gama waya?" ya faɗa yana kafe ta da idanu. Na haka kawai ya ji wayar bata masa ba. "It's none of your business, Ammar. Wai me yasa kake haka?" Ta faɗa tana ajiye wayarta. Ɗaukar waya yana kunnawa amma da password. Sunan Haidar ya gwada bai cire ba, sunanta ya saka nan ma bai fita ba. Me password ɗin?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Inna ta." Bai ce komai ba ya saka abin da ta ce, ai kuwa ya buɗe. Call logs ɗinta na WhatsApp ya shiga, banda video call na Yaya babu abin da yake gani. "Waye Yaya?" ya faɗa yana kafe ta da idanu. "Wai dan Allah Ammar, me yake damun ka? Zargi na kake ko me? Just tell me." Numfashi ta sauke tana ɗauke idanunta daga kansa. Ta ce, "Abban Haidar ne." "What?" cewar Ammar da ƙarfi. "Eh, ai ba laifi ba ne dan na yi waya da ɗan uwana. Ko ka manta shi ɗin ɗan uwana ne kuma so yake ga ɗansa, zan hana shi ne? But I'm your husband, Zara. Ina da right ɗin da zan ce ki daina waya da shi. Idan ɗansa yake son gani ya dinga kira na, zan nuna masa ɗansa, but not him calling my wife. How dare he? Ammar, please. Mustapha ɗan uwana ne, dan mun yi aure mun rabu da shi zai sa na daina kula shi? Kuma ba hakan ne zai baka damar raba mu ko tsanarsa ba. Amma Zara, me haɗin ki da shi yanzu? Au kana so in ƙara maimaita maka? Okay, now he's my brother and the father of my child, but I'm your husband. Na fi shi iko da ke. Dan Allah ka daina yi min unhu, Ammar." Bai ce komai bai zauna a gefen gado yana riƙe kansa da ya fara sarawa. Tashi Zara ta yi ta bar shi a ɗakin.
Ya jima a zaune a ɗakin kafin ya fito. A zaune ya ganta suna kallo. "Ki je ki ci abinci, baki ci komai ba tun safe. And I'm sorry for what happened earlier." Ko ƙala bata ce masa ba, shi ma bai ƙara cewa komai bai fice. Ɗakin sa ya nufa ya shiga toilet yana sakarwa kansa ruwa mai sanyi sosai, zuciyarsa ke bugawa da ƙarfin gaske. Hango fuskar Zara kawai yake ɗazun da take masa magana. Bai taɓa tunanin ta iya ɗaga murya haka ba. Me yake damunta ne? Ina tarin soyayya da take masa a baya? Me yasa duk ta canja masa lokaci ɗaya? Numfashi ya sauke yana kashe shower ɗin tare da faɗin, "Ba mamaki saboda ban sanar da ita cewa zan mayar da Bilkisu tun farko ba." But a yadda ya san Zara tana da fahimta sosai. Tawul ya ɗaura a jikinsa yana fitowa yana zama a gaban madubi. Bilkisu ta shigo riƙe da waya. "Yayi, gashi mami za ta yi maka magana. Ta ce ta kira wayarka a kashe." Bai ce komai ba ya karɓi wayar yana ƙarawa a kunne. "Yawwa Ammaru, kan maganar Fatima ce da kuma saukar yarinyar nan Maryam. Na saka Umar ya ciro kuɗi a family account and sun ce an cire 1.5 million kusan 2 years back. Kai ne ka cira?" Sai da ya ɗan kalli Bilkisu sannan ya ce, "Eh mami, da shi na using na biya kuɗin event na bikina da Bilkisu." "I'm sorry, okay, saboda na takura maka ko saboda alert ɗin ba wayata yake shigowa?" "Ba haka ba ne ba mami, banda kuɗin ne a wannan lokacin shi yasa." "Shikenan, kayi ƙoƙari ka mayar wa yara kuɗin su." Murmushi yayi kaɗan kafin ya ce, "Ni fa ko bana ciki?" "Ban sani ba, kuɗin dai marayun Allah ne, ba ruwana," mami ta faɗa daga ɗayan side ɗin. "Ni ma ai maraya ne mami, kuma na san siblings ɗina za su yafe min. After all, waye yake juya musu kuɗin? Ina ce Umar ne, kuma Umar ai twin na ne. Ladan juyawar da baya ɗauka shi na ɗauka. Ni dai ba ruwana, idan bikin yarinya ya zo kai zaka yi kayan ɗaki." Murmushi yayi sosai har haƙoransa na bayyana sannan ya ce, "Insha Allah. Me ya faru akan Fatima?" Daga ɗayan side ɗin mami ta ce, "Saurayinta yake son manya su shiga maganar. Ina ce dai kayi bincike akan sa yadda ya kamata." "Eh mami, amma zan ci gaba insha Allah." "Good, next week saukar Maryam. Allah ya kai mu," ya faɗa yana ɗan jan numfashi. Sallama ta yi masa tana katse wayar. Miƙa mata wayar yana faɗin, "Get lost." Sim sim ta fice don bata son masifan shi. Kaya mara nauyi ya shirya yana kwanciya akan gado tare da lumshe idanuwansa. Moment ɗin tsarin ne yake dawo masa, ya kasa fahimtar me yasa Zara take yin haka. Haka suka yi ni a gidan, zuciya duk ba daɗi. Washe gari da safe Zara ta shirya school ta tashi da shirin school ta tashi. Tsaf ta shirya cikin uniform ɗinta, ta ɗauki yaronta tare da jakarta. A compound ɗin gidan tare da shi yana exercise. "Na tafi," ta faɗa tana kallon direction ɗin da yake. Tsayar da abin da yake yi ya nufi inda take. "Okay, haka kika koma zuwa makarantar babu wani mayafi ko abaya?" "A'a, Wahida da direba suna waje suna jira na. Kaga ba yawo zan yi ba. Sai zan dawo. Yau ba zuwa makaranta, let's stay together please." Ɓata rai sai tana kallon sa ce, "Mu fa ba a fashi haka kawai, kuma ka sa muna posting, idan ba a gani na za a yi reporting ɗina." "Okay, mu je na baki kuɗi." "Ina da kuɗi, idan na dawo ka biya ni," ta faɗa tana kallon sa. "Au, bashi kika bani?" Bata ce komai ba ta wuce ta bar shi. Murmushi yana bin bayanta da kallo. "Wai idan na dawo ka biya ni?" Murmushi ya sake yana faɗin, "This girl." Shi ma cikin gida ya koma yi wanka tare da shirin zuwa aiki. Bilkisu ma fita ta yi idan za su fara shirin yadda shagalin sauka zai kasance. Ƙarfe 3 na yamma Zara ta dawo a matuƙar gajiye. Wanka ta fara yi sannan ta yi wa Haidar. Take away ɗin da ta yi a hanya ta zauna ta ci. Sannan ta ɗauki littafin ta ta fara dubawa saboda kwana 2 duk ba ta yi karatu ba, sai kusan 6 sannan ta ajiye littafin. Kallo ta kuma kafin a kira magariba. Bata daɗe tana kallon ba aka yi kiran sallah. Tana cikin azkar ta ji shigowar motar Ammar. Zuwa ɗan lokaci ta ji muryar Bilkisu tana faɗin, "Yayi Maryam ta ce wai tana so a yi mata littafi ba memo ba. Me maraban memo da littafin? She's not serious. Me yasa bata same ni da maganar ba?" Ta ba baki Zara ta tana mai da hankalinta akan abin da take yi. Bayan ta kammala Haidar ta ɗauko a bedroom sannan ta dawo falo ta sake kunna kallo. Tana cikin kallon ta Ammar ya shigo yana sanye da jallabiya maroon. Kusa da ita ya zauna yana faɗin, "Zara, yunwa, baka ci abinci ba daga inda kake?" "Me kike so na ci bayan zan zo na tarar da abinci a gida? Ni fa ban yi komai ba dan na gaji, take away na ci. Na manta yau zaka dawo nan da kai ma na yi maka." Idanu kawai ya zuba mata yana mamakin kalamanta. "Sorry," ta furta tana ci gaba da kallonta. "Okay, ba damuwa," ya amsa yana kallon TV. Few moments later ya karɓa yadda da ke hannunta ya ce ya wuce bedroom. Bai daɗe ba ya dawo yana zama a kusa da ita tare da janyo ta jikinsa. "Ka matse ni," ta faɗa tana sarrafa jikinsu. "Okay, ki yi haƙuri," ya faɗa yana ƙara hakan. Ji ta kamar ta rusa kuka don har ga Allah ita bata son yana taɓa ta. "Zara, dan Allah ki yafe min, duk da ban san laifin da na yi miki ba, dan Allah. Ni fa baka min komai ba. Kawai ka cika ni." "I can't," ya faɗa. "Dan Allah ka cika ni, zan yi sallah, lokaci bai ƙarasa ba Zara. Idan kina so na sai ki, sai kin faɗa min laifi." Tana ƙoƙarin yin magana ya ƙi bata dama.
A hankali Zara ta rufe idanuwanta, tana jin tsikar jikinta na tashi. Zuciyarta na bugawa da ƙarfi, respiration rate ɗinta na rising and falling very fast. Kallonta ya tsaya yi na 'yan daƙiƙu kafin ya rungume ta yana shafa kanta. Gaba ɗaya jikinta ya laƙwas, hakan yasa ta sakar masa jiki. Few minutes then I'm done, Zara, please. Numfashi ta ja mai nauyi tana saukewa a hankali ba tare da ta iya ce mishi komai ba. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.